Yi haƙuri ne gaskiya.
Ba za a kura ba, gaskiya ba zan yi ba. Tunda ya san ba zai samu kuɗi har esu fa, me yasa zai zo ya aure ni? Ai, ki san jin daɗi da nake ji a gidan ubana? Mutum ya zo ya aure ni, ya zo nan yana bani wuya, ina sha wuya nan gidan shi. A ina.
To, watan Hadiza, bari in tambaye ki yanzu. Kin san ba abun da Allah ba zai iya yi ba. Kowanne ki ɗan yi haƙuri.
Aha.
Na san Allah da yana ta mana da dole zai ci gaba. Insha Allahu na san Alhaji zai koma a position si.
Eh, na san iko Allah sai kallo. In ya samu kuɗin shi, ya zo gidana, ya zo ya ce mu to, Habiba, dawo. In ba haka ba, ni ba zan zo na nan wurin ba. Mutum ya ci, a ci taliya da safe, a ci taliya da rana, da dare kuma a zo a sha gari, a zo a sha gari. Ina ba zan yi ba.
Hadiza, in kin sha garin kwaki yau, yau ne kawai, ba wanda ya san gobe.
Aha.
Allah da ikonsa, na san in Allah so ya yarda, Allah zai ba Alhaji kuɗi.
Me amfanin shi? Akwai masu kuɗi da yawa a waje suna so ni in zama matansu. Yanzu na ce to bari in zo wurin Abdullahi, yana gaya mu wai ba shi da kuɗi. Wani irin abun kenan? In ce mishi ya bani kuɗi in je siya gold, ya ce mu wai in je in siya wani gold. Ah, in ba na Dubai ba ne, wane kuma zan sa?
Wata Hadiza, ba za ki iya ki yi haƙuri ba kenan.
A'a, kawai na su fita su sa kaya masu kyau, ni in fita da wani antafa kaman ban da a ina.
To ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, insha Allah da yardan Ubangiji Allah zai sa Alhaji zai samu kuɗi kwanan nan. Ni na yarda da Allah, na yarda da Ubangijin Allah. Kuma in mun kara masa addu'a, na san Allah zai taimaka mana.
Naki kenan. Naki kenan mutanen gida.
To na gaya miki gaskiya.
Mutanen gida, da Allah laifina ne? Mijina kuma ba shi da kuɗi. Ya zan yi? Ina so in siya gold, ina so in siya kaya da zai mun kyau. Ya ce ba shi da kuɗi. Laifina ne? Ni dai dan tafi ne. Kafin bani sake biyu, ni na ba shi sake uku. Ko ba haka ba, in ya samu kuɗi sai ya zo gidan babana ya zo kira ni, na dawo na zo na ji daɗi da kai da shi. Haka zan yi. Ko ba haka ba? Ai, wani irin shan wuya kenan. Ana shan gari, ana wannan, ba za a iya cin kaza ba. Ah, dole in sa gold. Dole kuma in sa kaya da raina yake so. Kuma na ce mishi wai zan siya gold, ya ce mun je siya jiya? Haba da Allah. A'a, a gari na haka in dinga sa jiya? Ba zan iya ba. Ba zan iya ba.
Sunana Juliet. To, na dawo da wani kuma. Amma wannan ko da zai magana, mata da suna ba ma mijinsu taurin kai domin ba su da kuɗi. Bari in muku wani bayani. A wannan wasa da kun gani yau, wasan da kun gani, kun just kun kalla. Mutumin ɗin bai da kuɗi, amma yadda ya aure ta yana da kuɗi. Amma yadda yake aiki, abun ya faru, kuɗi bai zuwa kuma babu kuɗi da zai ce ya siya miki gold ko atamfa, gele, komai da komai da kina so. Amma mata, ku ne zan yi magana da ku. Ku ji ni. Ba wai in mijinki bai da kuɗi kuma, amma da abu ne yana yi miki abu da kuma ya zo ya daina domin bai da kuɗi. Bai zai baki right ko bai zai baki hali wai da zaki yanzu in kin gan shi sai ki ce wannan bai da mutunci, mutumin ɗin nan bai da mutunci. Ki tuna wani abu, yadda ya aure ki yana da kuɗi, amma aiki bai da kyau kuma babu kuɗi, kuɗi bai zuwa kuma. Kuma zai gaya miki wai dan Allah ki dan yi hankuri, ba zan iya sami wannan ba, ba zan iya sami kazan can ba, ko kuma siya miki gold. Amma na san wai abubuwa za su tashi, aiki zai tashi kuma, kasuwa zai tashi kuma. Amma ke matan sai ki ɗauka a kai domin bai baki abinci a gida ko kaya a gida.
Sai ki doka wai ya zama mutumin da bai da mutunci, bai da mutunci. In ya ce, "To matana, dan Allah ki zo ki wanke mun kaya," sai ki ce, "A'a, ni ba zan yi ba, ba zan yi ba. Kana ni zan je waje in je aiki, zan kawo kuɗi, sai kuma in zo gida zan wanke maka kaya." A'a, bai kamata ya yi haka ba, bai da kyau. Allah ma ya ce kare mu yi hakan nan. Domin wai bai da aiki yanzu, ba wai gobe ba zai samu ba. Ko kuma domin bai da kuɗi yanzu da zai baki ki je ki siya gold ko ki je ki siya atamfa, sai ki ce to ya zama mutumin da bai da mutunci. Gani, in mijinki kin san wai yana baki kaya da, yana siya miki komi da komi, ya siya miki mota, ya siya miki komi da komi, amma yanzu bai da shi, ya kamata ki sani wai bai da kuɗi ne shi yasa. In dai yana da shi sai ya yi miki. Ba zai baki right ki zo ki tsaya a gaban shi ki gaya mishi wai bai da mutunci, ko kuma ki ce, "To, mai gida, baka da kuɗi yanzu nan, ni ne nike riƙe gidan nan." Sai ki fara yin wulakanci, hali da bai da kyau. Ki fara hali da bai da kyau. Waɗansu kuma su je waje, su je su kwanta da wani mutum da bai da kuɗi ko kuma bai da mata a waje. Dan Allah zan faɗa muku, ku ji ni dan Allah, halin nan bai da kyau. Domin wai mutum bai da kuɗi yau, ba zai sa wai gobe ba zai samu ba. In dai mijinki bai da kuɗi yau, za ki taimake shi. Ya kamata mu taimake su. Abin da Allah ne ya ce wai mu yi. In mijinmu ba su da kuɗi yau, mu taimake su, mu yi magana da su. Waɗansu sef in ba su da kuɗi, sai su dinga ta, ka san za su dinga ta tunani, kuma wancan kuma ya fara ciwo. Mu ne mun kamata mu yi musu magana, mu ce musu, "Oh, to, mai gida, to, kila Allah zai sa za ka samu wani aiki, Allah zai sa business ɗin ya tashi kuma, Allah zai sa wannan ya yi wannan." Su ne za ki yi magana da shi, ki dan yi hankuri da shi. Ki ce mishi, ko ma ba ku da komi, ko ma gari ne kuka sha a gida. In kin gama ki ce mishi, "Mai gida, na gode. Na gode wai ka bani gari na sha. Na gode wai ka yi mun haka nan, ka yi mun haka nan. Kuma na san wai domin baka da kuɗi yanzun nan shi ya sa muna yin haka nan. Amma na san wai in kana da kuɗi, ba komai da zan tambaye ka ba za ka bani. Kuma yanzu da baka da shi sai na tsaya da kai." Haka ne ya kamata mu yi. Mu ne ya kamata mu yi musu magana. In mun yi musu magana za su tashi, za ka gani, mu yi musu addu'a. Mu yi musu addu'a. Kiya ma Allah wai gani mijinmu wannan, haka ne ya kamata mu yi. Ba wai za ki je waje ki je ki dinga ce, "Ai mijina wannan tallace tallace, wancan wancan baya yin wannan, baya yin," ya zama mutumin da bai da mutunci. Bai da kyau. Amma haka ne ya kamata mu yi. Mu magana da su, mu ce musu su yi hankuri, mun san wai Allah ne ya doka wancan, Allah ne zai kawo kuma. Allah ne ya sa business ɗin ya je kasa kuma Allah ne zai sa ya tashi kuma. Haka ne ya kamata mu yi. Ba wai za mu fara wani irin mu dinga ta yi musu magana kamar ba su ne sun aure mu ba. Don Allah, don Annabi, mata a gida, in kin san wai kina yi don mijinki bai da aiki yanzun nan, kina ta yi mishi, kina ta ci mishi mutunci a gida domin bai da aiki yanzun nan. Dan Allah ki daina. Ki ji murya na, ki daina. Bai da kyau. Yadda kun gani a wasan nan, Alhaji ya daina siye kaya ma matan domin bai da kuɗi, amma ita ta doka a kai, ta sa a kai, wai tana ta yi mishi magana, ta ci mishi mutunci a waje o, a cikin gida o, ba ta da respect, ba komi komi. Don Allah, don Annabi, ki daina. Wannan ba zai taimake shi ba. Za ki just ki kashe shi kafin lokacin shi. Don Allah, na yi muku bayani. Ku ji murya, ku canza, ku canza daga halinku. Na gode.
To, abin da muke cewa, Hadiza, Irin wanda yake irin halin Hadiza ɗin nan bai da kyau. Ya kamata in kin aure, kin aure mijinki, kuma da kuɗi ko ba kuɗi, ya kamata ki zauna a gidan mijinki ku yi maneji. In ba haka ba, in kika je wani guri, to kila ma ke ne ma kika kawo mai rashin kuɗin, kila ma kanki ne ya kawo mai rashin kuɗin. Don waɗansu suna da baƙin jini da yake kawo rashin kuɗi. Waɗansu mata fa haka suke. To in mijinki ya zo a rayuwar shi, ya zo ya gan bashi, kin gan bashi da kuɗi, ya kamata ki zauna shi, ku sa kanku tare, ku nema yadda za ku yi aiki, abu kuɗi ya fara shigowa. Abin da muke cewa yanzu, mai gida, in za ka yi aure, ka duba halin wanda za ka aure. Yana da kyau a samu lokacin hira, a samu lokacin taɗi. Ko kuɗin taɗi ne ko kuɗin hira ɗin ne yake sa baka so ka yi hira ɗin. Yana da kyau, ya kamata ka san wanda za ka aura. Dalilin me? Dalilin irin abin nan da yake faruwa a gidan su Hadiza a wasan da muka kalla. Ya kamata ka san matan da za ka aura. Kar ka je ka aura wanda saboda kuɗi ne tana auren ka. Ka duba da kyau. Kuma in kana so ka yi aure, ka aure wanda take da kwanciyar hankali. Ka duba, in kana so ka yi aure, ka duba wanda take da kwanciyar hankali, wanda take da kanta yana sauka, tana da saukan kai. In za ka yi aure, ka duba halin matan da za ka aura. Ka aura wanda tana da saukan kai. Ka aura wanda halinta yana da kyau sosai. Mun san ba a sanin duka, amma dai daga iyayen mutane za ka san yadda halin yaran suke fa. In ka kalla yadda iyayen suke zama, za ka san yadda halin yaran su zai fito. In za ka yi aure, kar ka je ka aure na mace saboda fuskanta yana da kyau, tana kyalli. To wanda irin farfara haka suna kyalli, kila sun shiga gidanka sun ga sun fara buge, sai su ce kai baka da kuɗi, za su je gurin da za su ci gaba da kyallin su. Ka duba da kyau. To mata, ke ma in za ki aure, ki duba aikin da mijinki yake yi. Mun san ba wanda yake son wahala a rayuwar shi, ba wanda yake son ya sha wuya, ba wanda yake yunwa ba daɗi. Ki duba irin aikin mijinki, ki duba irin sana'an da yake yi, ki duba gurin da yake aiki. Akwai wanda suke aiki irin aikin da bai da abin nan ci gaba, aikin da kamar shekara ɗaya za a yi a samu kuɗi, kuma ki duba irin aiki ɗin. Aikin da wanda yake da ci gaba za ki duba. Akwai wasu yawancin aikin wanda ba su da ci gaba fa, shekara ɗaya an gama. To sai zai ya dawo gida ya zauna yana kallon ki. To ba ma wannan ba. In kika yi aure, ke ma ki samu abin yi, kuma ki samu ɗan sana'an da kike yi ke ma. Saboda rayuwa fa haka yake. Rayuwa tana juyowa wani lokaci. Wani lokaci mutum yana sama, wani lokaci yana ƙasa. Akwai lokacin haihuwa, akwai lokacin mutuwa. Mu duba abubuwan nan sosai. Saboda gobe in yanayi ta fito, mu san yadda za mu yi abin nan, mu ba mijinmu goyon baya, mu ba matanmu goyon baya. To abin nan da nake cewa ba ma mata ba ne kawai fa. Akwai mai gidan, akwai mijin wanda sun auri na mace saboda kamar babanta yana da kuɗi, yayanta suna da kuɗi, suna da wannan. In ya zo ya aure ta, ya zo gan abun kuɗin da yake bukatan zai fito daga gurin matan shi, abun bai zo ba, sai dinga wani hali daban. Yana nan ma akwai maza wanda su ma irin halin da suke yi kenan. Ta ma zo ta gan ita ne ta kawo kayan da yake gidan ma yanzu. Yanzu ta ce tana so ta koma kuma kana kuka. Wa ya jawo? Kai ne ka jawo. In kana neman na mace saboda haka, saboda me? Ta sa zuciya ta san kai wannan fa naira 1 ne yake da shi. In na je gidan shi naira 1 za mu ci.
Ta san wannan, amma ba wai ta sa zuciya wannan yana da naira 20, in na je gidan shi naira 20 za mu ci, sai ta zo kuma ta daga tana kobo kobo kuke ci. Ai ba za ta ji daɗi ba ai. Ta ga duk abubuwan da kike ce kana da shi, baka da komai. Ya kake so? Faɗa ma kanka gaskiya, ya kike so ta ji daɗi? Barazanan banza, zakin bori. Ta gan duka cacan bakin da kika yi, duka ƙaryan da kike yi, duka abin da ka ce kana da shi, baka da komai. Eh, haba, ka daina fa, bai da kyau. Abin da yake jawo rigima cikin aure kenan. Ƙaryan da aka yi kafin a yi aure ɗin shine yake jawo rigima. Ya kamata ka san ko mata, abin da ka faɗa musu, abin da ka faɗa musu, abin da suke ɗauka kenan fa. Ka zo ka yi mata gaskiya, ka ce mata haka ne fa abin yake, haka ne, haka ne, haka ne. Ita ma za ta ce to haka ne abin yake ko, ni ma to in na shiga auren nan haka ne, haka ne, haka ne zai rayuwa na. Amma in ka zo da ƙarya ba zai yiwu ba, wallahi ba zai yiwu ba. To mu shawarar da muke badawa, ku yi aure da so. To mu shawarar da muke badawa a matsayi na alkalin al'amuran iyali, shawarar da zan baku, ku yi aure da so. Dalilin aurenku da a ce soyayya ne dalilin aurenku. Ku sa soyayya a gabanku, ku yi aure. Kar ku sa abin nan ƙarya a gaba, kuma kar ku sa ido a kuɗi. Wanda ya sa zuciyar shi da idon shi akan kuɗi, in kika shiga auren ba za ki ji daɗin auren ba. Ki aure mijinki saboda kina son shi, ba saboda kuɗi ba ne. In ba haka ba, in kika shiga gidan aure, kin san ba bai da kyau a ce kin aure kika bar gidan mijinki, aka tambaye me yasa kika bar gidan mijinki, kin ce saboda mijina bai da kuɗi. Bai da kyau. Duk wanda zai saka aurenki zai dinga duba ki da wannan hali din. Shi ma ƙarya ne zai zo miki, to wato ita tana son mai kuɗi ne ko, to zai aure ki shekara ɗaya ki gudu, shi ma ya bar ki. In kin je wani gan aka je wannan sai okay mai kuɗi take so ko, haka za a dinga miki, za ki dinga shiga daga miji ɗaya zuwa wani miji zuwa wani miji. Kafin ki san abin da yake faruwa, sai a samu uwa ɗaya uba goma a rayuwanki. Kamar ina dalilin da ya sa na ce ku yi aure a kan soyayya, saboda ba wanda ya san gobe. Dalilin ko Allah ne kawai ya san gobe yadda rayuwarmu zai fito. In ba mu yi aure, in ba soyayya tsakaninmu, in gobe abu ya zo ya juye, to shine za ku gan mutum ya zo yau bai da kuɗi, ya zai samu kuɗi gobe zai kore matan shi saboda kuɗi ya zo kuma baya son ta, kuma a juya shi, yau yana da kuɗi gobe bai da kuɗi, matan zai bar shi saboda me? Ba soyayya tsakanin su. Ya kamata mu sa soyayya gabanmu, mu sa soyayya tsakaninmu kafin mu yi aure. A matsayina ina ce muku soyayya shine ya fi dalili, shine ya kamata wasan da zai ƙara soyayya a gidajenmu. In Allah ya yarda sati mai zuwa, duk wanda ya kalla wasanmu na al'amuran iyali, kai rayuwanka zai canza, rayuwanki zai canza. In Allah ya yarda sati mai zuwa in muka sake saduwa, Allah ya kai mu. Mun gode ma Allah wanda ya ba mu ƙarfin wasan nan. Sai sati mai zuwa, Allah shi kai mu.
Sai haƙuri. Hadiza, ki yi haƙuri. Hadiza, ki yi haƙuri, na roke ki don Allah.
In ya samu zai
Dan Allah, dan Ubangijin Allah ki yi haƙuri, ki ɗan saurara. Allah zai yi ai, komai na Allah ne a duniyan nan, kin ji? Komai na Allah ne. Ki saurara, insha Allahu Allah zai yi. Ke da kina sa gwal da ba gwal yanzu, dole Allah zai miki. Zai mana duka, mijinmu Allah zai sa ya lokacin shi ya zo. Ko ba haka ba, komai lokaci ne. Kin ji? Kar ki damu, kin ji mamana?
Hajiya.
Ki saurara, Allah zai yi, kin ji? Kar ki damu, komai na Allah ne a duniyan nan. Kina ji na ko? Kar ki damu, kin ji?
In dai kin faɗa haka, kin ce in ba shi da shi yau, Allah zai iya ba shi gobe.
Gobe, ƙwarai ka na gaya miki haka, kin ji Hadiza? Ki yi haƙuri.
Ni ma ba wai saboda kuɗin shi ne na aure shi ba ne. Amma ni dai to na amma na gane ba komai.
Ki yi haƙuri, kin ji mamana? Ki yi haƙuri.
Na gane ba komai.
To mutanen gida, mun dawo kuma kenan na shirinmu matan gida. Ba mun san kuɗi yana da dama, ya kamata muna da kuɗi a gida. Amma in abubuwa sun ɗan yi yanda suka yi, ya kamata mu ringa yin haƙuri. Haƙuri ya kamata mu saurara. Ba za ki iya ki ce don mijinki bai da kuɗi za ki bar gidan mijinki ko? Ku ɗan yi hankali, ku ɗan saurara, don Allahn da yana ba mutum kuɗi yana nan, zai ƙara ba mu kuɗi. In dai na kuɗi ne, Allah yana nan, zai ci gaba da ba da kuɗi. Masha Allah.